Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Za ku ga rahoto daga iyakar Koriya ta Arewa da China, inda ake ci gaba da faskaurin kayayyaki duk kuwa da takunkumin tattalin arzikin da aka sanya wa ƙasar Koriyan. Bayan da Najeriya ta ki sanya hannu kan yarjejeniyar cinikayya mara shinge ta Afirka, za mu je garin Nnewi mai masana'antu domin ganin tasirin matakin. Fatma Samoura kenan, babbar sakatariyar hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA mace ta farko, akwai hira ta musamman tare da ita. Wata tawagar jami'an Amurka tana Koriya ta Arewa domin lalubo wani tsari da zai taimaka a gudanar da taro tsakanin shugabannin ƙasashen biyu, bayan da shugaba Trump ya soke taron da aka shirya yi ranar 12 ga watan Yuni. Idan har tattaunawar ta samu nasara, za ta iya sanadiyar yin sassauci ga takunkumin tattalin arzikin da aka sanya wa Koriya ta Arewar. Ga dai rahoton Alhaji Diori Kulbali.
Wani masunci kenan ɗan Koriya ta Arewa yana shirin kamun kifi. Daga ɓangaren China na wannan kogi, za ka iya fahimtar irin kuncin rayuwar da 'yan Koriya ta Arewa ke fama da shi. Ƙasa ce mai makaman nukiliya, amma manomanta ba su da tarakta. Ƙasa ce mai fama da talauci, kuma an ce takunkumi mafi tsauri da aka saka wa ƙasar ne ya tilasta wa shugabanninta hawa kan teburin tattaunawa. A garuruwan China da ke yankin kan iyaka da Koriya ta Arewan kuma, labarin ya sha bamban. Duk da cewa a bara Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙara nau'in abincin ƙarƙashin teku a jerin kayayyakin da aka haramta wa ƙasashe saye daga Koriya ta Arewa, amma nau'in abincin ya wadata a nan. Da aka tambayi wannan mutumin ko zai iya samun matsala idan ya sayar da shi, sai ya ce da wuya. Wannan kukun har ma nuna yadda ake dafa wannan ƙaguwar ya yi.
So these crabs have been smuggled.
Da aka tambaye shi ko sun shigo da ita ne ta barauniyar hanya, sai ya ce hakika haka ne. Yayin da China da Koriya ta Arewa ke nuna wa duniya cewa suna ɗasawa, shugaban Amurka yana nuna damuwa cewa tasirin takunkumi kan Koriya ta Arewa yana raguwa. A wannan birni da ke China akwai 'yan Koriya ta Arewa da dama da ke aikin ƙwadago, wanda alama ce ta hulɗar cinikayya tsakanin China da Koriya ta Arewan.
여기서 일하시기 어떠세요?
Ma'aikatan ba sa son yin magana akan yanayin da suke aiki, kuma albashinsu yana zuwa kai tsaye ne ga gwamnatinsu. A ɓangaren Koriya ta Arewa kuwa, a fili take cewa tattalin arzikin ƙasar yana jin jiki. Makomar tsarin sojan da aka daina yayi wanda wannan ƙasa ke bi a yanzu shine duniya ta sawa ido. Kuma China tana nuna cewa ita kaɗai ce ƙasa mai ƙarfin faɗa a ji da za ta iya daidaita al'amura a zahiri.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Gwamnatin Najeriya ta ce ta dukufa wajen ganin ta ƙarfafa masana'antun ƙasar domin su iya gogayya da sauran ƙasashen Afirka. Wannan ne ma ya sa shugaba Muhammadu Buhari ya jinkirta sa hannu a yarjejeniyar cinikayya mara shinge da ƙasashen Afirka suka kulla a farkon wannan shekarar. BBC ta je garin Nnewi mai masana'antu da ke kudu maso gabashin ƙasar domin gano ko rashin sa hannun yarjejeniyar na yin wani tasiri akan kayayyakin da ake samarwa a cikin Najeriya. Ga Halima Umar Sale da ƙarin bayani.
Nan ne kamfanin Innoson Motors, kamfanin da ke kera motoci a cikin gida, wanda ke ƙarfafa kayayyakin da ake kerawa a Najeriya. Innocent Chukwuma ne ya kafa kamfanin, kuma yana faɗi tashi don ganin motocinsu sun karaɗe Najeriya, sannan kuma su tsallake makwabtan ƙasashe.
A bana mun kera motoci 10,000, kuma a cikin shekaru 5 masu zuwa muna son mu dinga kera motoci 15,000 a kowace shekara.
A cewarsa, sassauta tsarin cinikayya a tsakanin ƙasashen Afirka abu ne da ya dace, amma kuma ba duka masu kamfanoni a ƙasar ba ne ke son a daidaita tsarin. A wannan kamfanin kera robobin ana fuskantar tsaiko saboda rashin samun kayayyakin da ake buƙata domin harhaɗa robobin.
Daga ƙasashen ƙetare muke shigo da kayayyakin da muke buƙata, sannan mu gogayya da kamfanin waje, duk da cewa suna da kayayyakin a wurinsu.
Gashi kuma babu isasshiyar wutar lantarki, ga babu hanyoyi masu kyau, babu tsaro a ƙasar, babu komai. Kai, matsalolin da yawa, dole ne sai mun kintsa gida.
Gwamnati ta mayar da hankali don ganin an ƙarfafa masana'antu a cikin ƙasar, kuma ta ce har yanzu tana duba yiwuwar shiga tsarin cinikayya marar shinge na Afirka, amma ba tare da lamarin ya yi mummunan tasiri ga tattalin arzikin ƙasar ba.
Idan mutum na cikin rashin tabbas, abin zai zamo tamkar tsere ne wanda zai iya janyo naƙasu ga tattalin arzikin Najeriya. A don haka abin da za mu mayar da hankali a kai a cikin shekara mai zuwa shine za mu ci gaba da tattaunawa domin samun ƙarin bayanai akan abin da masana'antunmu ke buƙata domin cinikayya da wasu ƙasashen Afirka da kuma bayanai game da masana'antun da ke buƙatar kariya.
Ma'aikatar ciniki ta Najeriya ta ce akwai tsare-tsaren da ke tafe domin taimakawa wajen gina ƙarin masana'antu, amma har yanzu ba a warware wasu ƙalubalen da ke addabar kamfanonin ƙasar ba, wato matsalolin da ke barazana ga ci gabansu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumomin Kenya sun ce za a tuhumi mutane fiye da 50, cikinsu har da jami'an gwamnati, kan zargin wata badakalar cin hanci da rashawa ta miliyoyin daloli. Shugaban hukumar masu yi wa ƙasa hidima da ake alakantawa da shugaba Uhuru Kenyatta na ɗaya daga cikin mutane 16 da aka cafke. Za a baiwa wani ɗan ranar Mali takardar izinin zama ɗan ƙasar Faransa saboda ya hau wani bene a birnin Paris don ceto wani ƙaramin yaro da ya kusa faɗowa daga barandar hawa na huɗu na benen kenan. Shugaba Emmanuel Macron ya baiwa Mamadu Gassama lambar yabo ta nuna jarinta, sannan ya masa ta yin aiki a hukumar kashe gobara. Ƙasa da makonni 3 kafin a soma gasar cin kofin duniya a Rasha, BBC ta gudanar da wata hira ta musamman da Fatma Samoura, babbar sakatariyar hukumar FIFA mace ta farko. A hirar tata da BBC ta yi bayanin yadda take tunkarar rikicin cin hanci da rashawa da kuma shirinta na bunƙasa wasan matan. Ga rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
Shekara da shekaru ana ɗaukar ƙwallon ƙafa a matsayin wasa na maza zalla, amma a yanzu wasan ya samu kallabi tsakanin rawuna. Naɗa Fatima Samora a matsayin ta biyu mafi girma a ƙwallon ƙafa a duniya na cike da tarihi.
Na shiga harkar da maza suka yi kaka gida, ni ce mace ta farko da aka naɗa a cikin shekaru 112, amma ina fatan mutane sun watsake daga mamakin da suka sha saboda naɗa ni da aka yi a watan Mayun 2016 a Mexico.
Naɗin Samora mai cike da tarihi ya baiwa mutane da dama mamaki. 'Yar ƙasar Senegal ɗin a baya tana ayyukan jin ƙai ne, ba harkar wasanni ba. Kuma da dama sun nuna shakkun ko tana da ƙwarewar gudanar da wannan aikin.
Idan mace tana son kaiwa can ƙololuwar mulki, dole ne a kullum ta nuna cewa ta cancanci muƙamin. Dole sai kin ruɓanya ƙwazonki fiye da maza, kuma kada ki yadda ki kuskure.
An naɗa ta a lokacin da ake rikici a FIFA, kuma abu na farko da Samura ta mayar da hankali a kai shine cewa binciken da ake yi a kan cin hanci da rashawa bai shafi ƙwazon ma'aikata ba. A watan da ya wuce, an kai ƙarar Samora zuwa kwamitin ɗa'a na FIFA akan cewar bata bayyana alaƙarta ba game da hannun wani ɗan gidansu wanda ke gaba-gaba a batun cancantar ɗaukar bakuncin gasar cin kofin duniya a 2026. Ko da yake dai nan da nan aka wanke ta, amma dai Samora ta ce wannan wata alama ce da ke nuna cewa ba kowa bane ke goyon bayanta a FIFA.
To a karon farko a tarihi, dan wasa bakar fata na farko zai zama kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon zarin ruga ta Afirka ta Kudu. Siya Kolisi zai karɓi aikin kyaftin ɗin 'yan wasan daga Warren Whitley mai fama da rauni a wasu jerin wasanni ukun da 'yan wasan za su yi da Ingila a wata mai zuwa. Mai tsaron gidan kulob ɗin Liverpool kuwa Loris Karius ya sami saƙonnin barazanar cewa za a kashe shi bayan wasan ƙarshe na gasar zakarun Turai da aka taka a ranar Asabar. 'Yan sanda sun ce suna sane da cewa an yi wa ɗan wasan mai shekaru 24 barazana bayan kurakuran da ya guda biyu da suka taimaka wa Real Madrid lashe gasar da ci 3-1. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan gabaki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.